العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 15 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan 11 shekara ta 2021 miladiya. Muna darasi na 37 a cikin wannan littafi na Rawdatun Nadir wa Jannatul Munazir fi Usul al-Fiqh. Muna magana akan al-adillatul ahkam, adillatul ahkam. Muna magana akan alqur'ani a dangane da nakalto mana shi da aka yi, hanyar da aka kawo mana shi, da cewa hanya ce mutawatira ba hanya ce ahadiya ba. Malam sai ya ce faslun fa amma ma nuqila ilaina ko fa amma ma nuqila naqlan ghayra mutawatirin ka qira'ati ibn mas'ud faɗin sa fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'atin faqad qala qaumun laysa bihujja li'annahu khata'un qat'an li'annahu wajibun 'ala ar-rasuli تبليغ القرآن طائفة من الأمة تقوم الحجة بقولهم، وليس له مناجاة الواحد به، وإن لم ينقله من القرآن احتمل أن يكون مذهبا له واحتمل أن يكون خبرا، ومع التردد لا يؤمل به. والصحيح أنه حجة لأنه يخبر أنه سمعه من النبي صلى الله عليه وسلم، فإن لم يكن قرآنا فهو خبر، فإنه ربما سمع الشيء من النبي صلى الله عليه وسلم تفسيرا فظنه قرآنا، وربما أبدل لفظة بمثلها ظنا منه أن ذلك جائز، كما روي عن ابن مسعود أنه رضي الله عنه أنه كان يجوز مثل ذلك، وهذا يجوز في الحديث دون القرآن. ما لا ينشي فأما ما نقل نقلا غير متواتر، أما karatun Qur'anin da aka nakalto shi aka kawo mana shi amma ba ta hanyar mutawatiri ba, ba ta hanyar naƙali mutawatiri ba, kamar yadda ya zo a cikin alƙira'atu al'ahadiyya wal qira'atu ash-shadda. Alƙira'atu al'ahadiyya hiya allati ruwayat an tariq al-ahad, wal qira'atu ash-shadda ma'rufa. Waɗannan alƙira'atu al'ahadiyya wash-shadda ba mutawatirai ba ne, ƙira'a ce ta Qur'ani amma ba mutawatiri ba ne, hanya ce ta ahad ko kuma shadda. Wani irin kira'o'i ne waɗannan? Kaman alƙira'atul ahadiyya ɗin, ita su ne irin kira'ar da aka samu wani sahabi ya tabbatar da wannan kira'ar a cikin, ko ya rubuta ta a cikin littafinsa, amma da niyyar fassara wata kalma da ta yi tsauri. Ƙur'ani ne amma da ya zo zai rubuta sai ya haɗa da fassarar kalma mai tsauri ko bayani ga wani mujmalin zance, amma fa bai yanke cewa ƙur'ani ba ne ba. To da aka zo kawai sai aka haɗe ana ga ana karanta shi kamar ƙur'ani, kamar ya yi ɗan kwamentin ne a ƙarƙashin aya kenan, ya ɗan yi ƙarin bayani ne abin da yake a dunkule sai ya fasa shi, kamar ƙira'ar Abdullahi ibn Mas'ud da ya ce a faɗin Allah ya ce fasiyamu thalathati ayyamin. Ai kun tuno asalin ayar ko? Me asalin ayar? Fasiyamu thalathati ayyamin Fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. To amma shi da ya zo sai ya ce fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'at. To sai ake karanta haka. To wannan nuqila naqlan ghayr mutawatir. To ya aka samu ƙarin mutatabi'at? A qira'at al-mutawatira babu wannan mutatabi'at. Fa thalathatu ayyamin, fa siyamu thalathati ayyam fil Hajj ne. To amma a qira'ar Ibn Mas'ud sai ya ƙara mutatabi'at. To sai aka ce wannan qira'a ce wadda ba mutawatira ba. Ashe yayi ƙoƙarin fassara ne, kar wani ya ce salasatu ayyam azumin kwana uku ɗin nan daban-daban daban zai yi. Sai ya ce a'a, fasiyamu, Allah yana nufin fasiyamu salasati ayyamin mutatabi'atin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. To kaga sai shigar da yayi mutatabi'at. To me hukuncin irin wannan kira'a? Shine abun magana. Yanzu dai gashi kira'a ce ta Ibn Mas'ud, to kuma gashi an ruwaito gashi, to ya za a yi? Faqad qala qaumun laysa bi hujja. Zancen farko kenan, wannan shine alqaulul awwal, sai ku rubuta number 1. Ikhtilaful ulama fi hadhihi alqira'a kenan. Wasu mutanen sun ce laysa bi hujja. Wannan shine ra'ayin aksarul usuliyin, mafi yawa daga cikin malaman usulul fiqh sun tafi wannan qira'a ta Ibn Mas'ud da ita da makamanciyarta. Fasiyamu thalathati ayyamin mutatabi'at laysat bi hujja, ba hujja ba ne mutlaqan. Wai kamar ya ba za ta zama hujja ba ta ɓangaren a ce ƙur'ani ne, ba a yadda ma ƙur'ani ba ne ba. Sannan ba ta hujja ba, ta zama hujja ba ma ko kasancewanta ma hadisi ne a sunna. To bai kamata kenan a yi tawili a dogara da ita ba wajen tabbatar da hukuncin shari'a. Har hukunci na shari'a in dai a ce a wannan a matsayin ƙira'a ne, to ba a tabbatar da hukuncin shari'a akan wannan misalin waɗannan ƙira'at al-ahadiyya wa shadda. To me dalilin ku na cewa ba hujja ba ne? Li'annahu khata'un qat'an. Malamai suka ce ai wannan kuskure ne kai tsaye. Abinda aka nakalto shi aka ce ƙur'ani ne kuma ba mutawatiri ba, to ai khata ne. Abinda yake nufi li'annahu khata'un qat'an, sai ka rubuta ai li'annahu laysa bi qur'an, ma'ana khata'un qat'an nisbatuhu ila al-qur'an. Kuskure ne kai tsaye ka ce wai wannan ƙur'ani ne. Suka ce li'annahu wajibun ala rasul, ai wajibi ne a shari'ance akan manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tablighu alquran ta'ifa, li'annahu wajibun ku ala rasuli tablighu alquran, ya isar da alqur'ani ta'ifatan min al'umma, ga wasu daga cikin mutane. An ce ta'ifa ana nufin jama'a cikin al'ummarsa kenan. Taqumul hujjat bi qawlihim, wanda hujja za ta iya kafuwa da zancen su, ma'ana su ma da ya koyar da su su zo su isar da wannan ƙur'ani da ya koyar, in har annabi ne ya koyar da shi, fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'at, to ai wajibi ne akan annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wasu sahabbai, su kuma su koya wasu mutane da yawa, wanda bai zai taɓa yiwuwa a ce kuskure ya shiga cikin maganar su ba. Me yasa sauran ayoyin aka same su ta hanya mutawatira, amma wannan ayar ba a same ta ta hanya mutawatira ba? So daman ɗabi'ar annabi ya karantar da Qur'ani, in dai Qur'ani ne zai karantar da mutane, su kuma za su karantar da mutanen da bai zai taɓa yiwa su yi ƙarya ba. Daga nan ne in an samu riwayar da aka samu mutawatira ne, kenan riwaya ne da ba za a yi yiwuwa a ce ƙarya ba ce ba, to sai a kafa hujja da ita. Wa laysa lahu munajatul wahid bihi, baya kan annabi a ɗabi'arsa ba ne, kuma baya kansa ya je ya gana da mutum ɗaya ya koya masa, kamar a ce ai ya keɓe Ibn Mas'ud, wai ya je ya koya masa wannan ƙira'ar. A ce Ibn Mas'ud kawai annabi ne ya koya masa, ai bai zai yiwu ba.
Li'annahu ma'murun bi tablighihi ila al-umum, saboda annabi an umarce shi isar da wannan alqur'ani zuwa gawa kowa da kowa. To yaya aka yi ƙur'anin nan wannan ƙira'ar fasiyamu thalathati ayyamin mutatabi'at, sauran sahabbai duka ba su ruwaito ba sai Ibn Mas'ud, har ma ake cewa ƙira'ar Ibn Mas'ud ne. Wannan ra'ayi suka ce gaskiya a'a, wa in lam yanqulhu min alquran, wa in lam yanqulhu, abinda ake nufi ai wa in lam yanqul sahabi aw wato bai nakalto shi daga cewa daga alqur'ani ba, bi ghairi tawaturi, ba ta hanya wacce take mutawatira ba. Idan bai ciro shi ta hanya mutawatira ba, ihtamal an yakuna mazhaban. Yanzu nan malam yana ba malam Ibn Mas'ud hujja ne, wa illam yanqulhu min alqur'ani to ihtamala an yakuna madhhaban lahu. In dai Ibn Mas'ud ba daga cikin Qur'ani ya ciro wannan qira'ar tasa ba, wacce take ba mutawatira ba, to ɗayan biyu ne, ko dai mazhabarsa ce ta fiqihu a fahimtansa dangane da ayar, duk wanda zai yi wannan azumi na hajji, azumin umra kenan, azumin hadaya da mutum bai yi ba, faman lam yastati ne ai Allah ce fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza rajatum, wanda bai samu daman faman lam yajid kai afwan haka ne, wanda bai samu ba to zai karanta me, zai azumin ƙwaya uku a hajji. To ashe a mazhabar Ibn Mas'ud sai ka yi su a jere, shi yasa ya shigar da mutatabi'at ɗin nan.
An ba shi kuɗi ɗan siriri irinsa. To sai muka yi da wani sai na ce to shi nawa ne kuɗin nan? Sai ce 200 ne, amma bai wuce kuɗin wannan ba. Sai ta ƙila ba zai wuce 250 ba ko ma 200 ne. Ban san nan ba ka kamun shi. Sai ce eh zai iya kama wajen sai dai gobe.
Ba damuwa yayi.
To a je a bashi sai a ɗaure wannan ɗin.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa yayi. Ko a gwada siririn ko zai
A buɗe sirrin a gwada ko?
To ko da yake kuma ba lalle ba.
Eh gaskiya.
Ba damuwa shi. Kenan idan ba na Qur'ani bane mutawatiri, to kenan mazhabar Ibn Mas'ud ne, ijtihadinsa ne kenan ko? Ina fata na fahimta. Yawwa. Wahtamala an yakuna khabaran, zai iya yiwa kuma wani ihtimali sani kenan ya zama kaman wani labari ne a aka ya nakalto shi ko daga annabi, wataƙila manzo Allah ne yake sharhi yake bayani, yace ana son wannan azumi a yi shi mai a yi shi guda uku a jere. To kenan dai wannan dai menene ba hujja bane a wannan kauli da Ibn Qudama ya kawo a farko. Amma bari ku ji alqaulu sani. Wasahihu annahu hujja. Tab. Malam yace ingantacciyar magana annahu hujja. Wannan mazhabi na biyu din Ibn Qudama shi yafi goyon baya. Ya kawo maka wancan na kuskuren ne ya buge shi ya wuce, ya kawo maka na me wanda ya dashi. Ya ce sahihu annahu hujja li'annahu yukhbiru annahu sami'ahu min annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qudama yake cewa a ai hujja ne, ai Ibn Mas'ud ya ba da labari cewa ai ya ji daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duk da ba mutawatiri bane, amma dai ya ji ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To fa in lam yakun qur'anan, in ma bai zama qur'ani ba, to Ibn Qudama ya yadda ko da bara a ce wannan qur'ani bane tunda bai zo ta hanyar mutawatir ba, dan dole qur'ani ya zama ta hanya mai mutawatira, to fa huwa khabar, to ya zama wato ya zama labari kenan, ya zama khabar ne, khabarun ne mas'umu'un wa manqulun anhu sallallahu alaihi wasallam, daga annabi ya jiyo labarin. To ya za a ce ba za a kafa hujja da maganar da ta tabbata Ibn Mas'ud ya jiyo ta daga annabi? Yanzu mu ajiye maganar Qur'ani ne, Amma waɗancan malaman na farko cewa suka ko kafa hujja ba za a yi da shi ba, ko ba gaska ce ba, ko kafa hujja ma ko da a matsayin sunna ne ma ba za a kafa hujja da shi ba. Ibn Qudama ya ce ya za a ce ba za a kafa hujja da shi ba? An yadda ku ce ba Qur'ani ba ne, amma dai hadisi ne, kuma ya tabbata Ibn Mas'ud ya jiyo daga wa? Daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa innahu rubbama sami'a ash-shay'a min an-nabi sallallahu alaihi wasallam tafsiran fa dhannahu qur'anan. Ba mamaki Ibn Mas'ud yakan jiyo wani abu, annabi yana tafsirin aya, yana musu bayani, sai ya zaci wannan din yana cikin ayar, sai ya shigar da shi. Yakan ji zance daga annabi, alhalin zancen tafsiri ne, bayani ne, fa dhannahu, sai ya zaci wannan maganar da annabi ya faɗa ƙur'anin ya zama ƙur'ani ne. Malamai suka ce fa hadha la yukhrijuhu an da'iratil hujjiyya, wannan ba zai fitar da shi daga da'irar a kafa hujja da shi ba. Babu wani dalilin da zai sa a makale a ce bai zai zama hujja ba, tunda ya tabbata ya ji daga wa? Daga annabi. An yadda ba ƙur'ani ba ne, an yadda an kuskure an haɗa shi, to ba ƙur'ani ba ne, mun yadda khabar ne. Me yasa za a ce ba za a kafa hujja da shi ba? Da haka wannan hujja ne in ji Ibn Qudama. Wa rubbama abdala lafzatan bimithliha, wani lokacin yakan iya canja wani lafazi da irin lafazin, zannan minhu anna zalika ja'izun, sai ya zaci cewa ya halatta, tunda ababi ne na karatu, neman ilimi ne aka je. Da ya zo sai ya ɗauki wata lafazi sai ya ɗora a matsayin lafazin, tunda Larabawa ne duka sai su ɗauka ba laifi ba ne, zai iya yi haka ne. Kama ruwaya an Ibn Mas'udin annahu kana yujawwizu misal dhalik, kamar yadda an ruwaito daga shi Ibn Mas'ud, Allah ya masa rahama, a yana halatta yin haka din, yana ganin ba laifi ba ne tabdilul lafza bi muradifiha. Shi a wajensa ka ɗauko wani lafazi ga yanda ya zo a nasi, amma kana da wani lafazi irinsa da zai ba da ma'ana irinsa, shi a wurinsa ba laifi ba ne don ka canja. Ibn Mas'ud kawai dai sako ya sa shi fahimtarsa kenan. Wa hadha yajuzu fil hadisi duna al-Qur'an. Ibn Qudama ya ce to wannan hukunci na tabdilul lafza bi misliha, a canja lafazi da wani lafazi makwafin wannan lafazin, ya halatta, amma a hadisi ban da Qur'ani. Indai hadisi ne ba laifi. Ar-riwaya bil ma'ana kenan, ar-riwaya bil ma'ana shi ma amma da sharuɗa kamar yadda kun sani. To fa fil jumlati la yakhruju an kaunihi masmu'an min an-nabi sallallahu alaihi wasallam wa marwiyan anhu fa yakunu hujjatan kaifa ma kana. Ibn Qudama ya ce to kaga dai a dunkule, an gane, a dunkule wannan magana, fa siyamu thalathati ayyamin mutatabi'at, dole dai wato ya zama daga annabi ya jiyo, ba haka kawai Ibn Mas'ud ya kirkiri wannan a zance zo ya kawo ba, daga manzon Allah ya jiyo ya kuma rawaito daga gare shi, fa yakunu hujja. Dan haka me hujja ne, yu'awwal alayhi kenan fi bina al-ahkam, za a iya komawa gare shi wajen gina hukunci tun da daga annabi ya je ba da kaya ji ba. Kaifa ma kana, ko ma dai yaya ne ya dai jiyo daga annabi ne, saboda a matsayinsa na sahabi da ya yi nakali daga manzon Allah ba za a kore maganarsa ba. Wannan shine dalilin mazhaba ta biyu ɗin nan, wasahihu annahu hujja ɗin nan, to wannan shine dalilin su. An gane ko?
Yawwa, suna cewa al-manqulu bi ghairi tawatur min al-Qur'an al-Karim hujjatun shar'iyyatun. Abinda aka nakalto shi na Qur'ani amma ba mutawatiri ba, to hujja ce ta shari'a, saboda li'annaha mutaraddidatun bayna al-qur'aniyyati wal khabariyya, saboda ko dai ya zama Qur'ani ne ko kuma khabar ne, hadisi ne, to kenan hujja ne dai. Idan fa idza sabata kaunuhu qur'anan fal qur'anu hujja. Idan mun ɗauki mazhabar da aka ce Qur'ani ne, to ai da mu Qur'ani hujja ne, ba sai an bata lokaci ba, bila niza'. Wa in intafa kaunuhu qur'anan, idan kuma muka kore kasancewarsa alqur'ani ne, to kenan zai zama hadisi ne masmu'un min annabi sallallahu alaihi wasallam wa naqiluhu adlun siqa. Hadisi ne da aka ciro shi daga manzon Allah, kuma wanda ya ɗauko shi din adali ne, siqa ne, amintacce ne, fa yakunu hujjatan aidan, sai ya zama hujja. Shine kaifa ma kana din da yake nufi, ko ma dai yayi dai hujja ne. Thalathatu ayyamin mutatabi'at hujja ne, ba za a ce ba hujja ba kamar yadda ra'ayin farko a suka faɗa. To zai sake munakashar dalilin farko ɗin nan. Wa qauluhum, yanzu zai faffasa maganganunsu na farko. Wa qauluhum yajuzu an yakuna madhhaban, ba sun ce watakila mazhabin Ibn Mas'ud ba ne, kenan zai iya yiwa wannan fassara ko wannan kalma ta zama mazhaba ne ko a ihtimal al-awwal kenan. Qulna la yajuzu zannu misl hadha bis-sahabati. Ibn Qudama kenan. Ibn Qudama ce to za mu muku gyara, bai kamata a rinka irin wannan zato ga sahabi ba, bai zai zama wannan ya zama mazhabarsa ba, a ce ya ɗauko ƙira'a ba mutawatira ba a ce mai da ita mazhaba. Yaya ƙur'anin da bai halatta a karanta shi a matsayin ƙur'ani ba za a ce mazhabar sahabi ne? Ka ce ba daidai ba ne, saboda wannan ai ƙadhun ne fi adalati, suka ne akan adalcin sahabbai, kuma tashkik ne fi wato taharrihimul haqq, ta ce gaskiya da suke ƙoƙarin yi, gaskiya suka ne akan su. Ina malin ce fa inna hadha iftira'un ala Allah wa kadhibun azim. Ibn Qudama yayi zafi, ce wannan kirkirar zance ne akan Allah kuma ƙarya ne mai girma. Iz me yasa kenan ana nufin iz huwa ja'ala ra'yahu wa madhhabahu alladhi laysa huwa 'anillahi ta'ala wala ar rasuli sallallahu alaihi wasallam qur'anan. Kenan ana nufin yanzu Ibn Mas'ud ya mayar da mazhabarsa wanda ba a same ta a Alƙur'ani ba, ba daga Allah ba ne kuma ba daga manzon Allah ba, mazhabarsa ita ce Ƙur'ani. Wannan shine fassarar abin da alƙaulul awwal yake nufi. Ibn Qudama ya ce a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba, yaya za a yi game da ra'ayinsa ya zama shine Ƙur'ani? Wasahabatu la yajuzu nisbatu al-kadhibi ilayhim fi hadithin nabi. Sahabbai fa kun sani bai halatta a danganta ƙarya a gare su ba a cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wala fi ghairihi, ko wani hadisi ma, wani labari. Fa kaifa yakzibuna, yaya za a yi a ce sun yi ƙarya fi ja'ali mazahibihim qur'ana, su mai da mazhabarsu ta zama qur'ani? Mutum mazhabinsa, ra'ayinsa sai mai da shi qur'ani, a ce da shi za a bauta Allah. Kai, Ibn Qudama ya ce wannan wanga zance bai daidai ba. So wannan batilun yaqinan, wannan ra'ayi na farko Ibn Qudama ya ce a yaqini wannan lalataccen zance ne kawai, jazman wa qat'an bila adna shakkin kenan, shine yaqin. Saboda adalatu sahaba, wara'u sahaba, bu'du sahaba, ghayatul bu'd anil kadhibi, da kuma aliftira, da kuma dukkan ashe alladhi yakhdishu al-muru'a, zai iya taba wato mutunci, kuma yunafi alhaya, zai kori kunya cikin al-ma'lum min ad-din bi darura ce. Wannan sanannen abu ne akan mazhaba Ta sahabbai. To Ibn Qudama dai ya kai wancan ra'ayi dai makabarta, ya binne shi kirib. So an yadda ba Qur'ani ba ne. Fa thalathatu ayyamin, so siyamu thalathatu ayyamin mutatabi'at, an yadda ba Qur'ani ba ne, amma kuma khabar ne. Kuma wanda ya karɓo labarin daga annabi ya ce ya ji ƙarin mutatabi'at. Magana kafa hujja, za a kafa hujja da shi a gaya wa alhazai in za su yi azumi a Makka to su yi kwana 3 a jere. Wa sab'atin idza raja'tum, guda 7 kuma in kun dawo gida ku yi. Kenan kaga za a kafa hujja da dalili da shi. Allah ka ba mu dacewa. Kun gane wannan gabar? Tayyib. To yanzu za mu shiga wani karatu kuma da a fafata magana akan alhaƙiƙa da kuma almajaz. Shin a cikin ƙur'ani akwai majaz ko babu? Qadiyatu kawn المجاز في القرآن قضية مختلف فيها اختلافا كثيرا. Akwai sabanin malamai da an ɗaga harshe sosai. Yanzu dai za mu tattauna da shi dai ƙur'ani yana da haƙiƙa da majaz. Malam ya ce wal qur'anu yashtamilu ala al haqiqati wal majaz. Ibnu Qudama ko wa huwa al-lafdh al-musta'mal fi ghairi mawdi'ihi. Menene majaz? Ai ka san haƙiƙa. Haƙiƙa a gaya ma abu directly, ma'anarsa directly ga shine haƙiƙa. A faɗi zance a yanda yake. Lafz al-musta'mal fi mawdi'ihi, an yusta'mal al-lafz fi mawdi'ihi aw yusta'mal ma'ana al-lafz fi mawdi'ihi. Ayi amfani da ma'anar lafazi a yanda yake, babu kwana ba can. Majazi fa gashi lafazin zahiri amma sai a ce ba shi ake nufi ba. An yusta'mal al-lafzu fi ghairi mawdi'ihi. Wannan abun ka gani ruwa ne ko? Sai a ce ma a'a ba ruwa ba ne, gashi dai robar ruwa ne a zahiri a haƙiƙa, amma a ma'anarsa ba me ba, ba ruwa ba ne. Sai a fassara shi da wani abu. Akwai irin wannan a ƙur'ani ko babu? Kenan almajazu huwa al-lafzu al-musta'mal fi ghairi mawdi'ihi al-asli ala wajhin yasihhu. Ayi amfani wato da wani lafazi ba a bisa bigiransa na asali ba, amma fa a hanyar da ta inganta a yi haka ɗin, dole ma za ta sa a waiwace haka. To irin wannan akwai shi a ƙur'ani ko babu? A faɗi abu ga wannan ashe ba haka ake nufi ba. Tayyib. Ibn Qudama shi ne ya ce a cikin Qur'ani akwai lafazi na haƙiƙa akwai na majazi, shi a mazhabarsa. Yace li'annahu nazala bi lisanil arab wa kalamu al-arab mushtamilun 'alayha. Tunda dai Qur'ani ya sauka da lafazi ne da harshen Larabawa, to ku lalle a cikin maganganun Larabawa akwai haƙiƙa akwai majaz. Ma'anar majaz istilahan na gaya mana a yi amfani da lafazi ba a yanda yake ba, amma ala wajhin yasih, wato a samu qasimun mushtarak a'zam ake cewa, wani abu da dole zai sa a ce ma'anan nan ga abin da take nufi. Za mu kawo misalansu. Ya tasawwaru al-aql fihi, wanda hankali zai iya surantawa lallai akwai munasaba. Ga misalai nan na ayoyin Alkur'ani Ibn Qudama ya kawo amsila.
Ka qaulihi ta'ala, kamar yadda Allah ya ce a cikin suratul Isra'i aya ta 24, wakhfid lahuma janaha dhulli. Me fassarar wakhfid lahuma janaha dhulli? Na'am, wakhfid, me wakhfid? Ka sassauta, kai ƙasa ƙasa ko? In nace ikhfid sautaka, me nake nufi? Tayyib, wakhfid lahuma, ka sassauta musu, janaha, me janaha? Fuka-fukai, azulli na kankan da kai. Fa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. To, wa khfid lahuma janaha dhulli min ar-rahmati. Shi mutum yana da fuffuke ne? Eh? To yaya Qur'ani ya amfani da kalmar fuffuke kuma yana nufin mutum? Suka ce wannan shine a good example of majaz. Ga lafazi ma'anarsa amma ba haka ba. Me ake nufi? Ka kankan da kanka, ka ajiye maganar fuffuke da Allah tunda baka da fuffuke. Me ake nufi? Kawai ka kaskantar da kanka ga iyayenka, shikenan an wuce wurin. A'a, ga kalma nan an sake ta kuma, amma in fassara kalma da kalma ne za ka yi, kenan ba abinda ake nufi da zahirin kalmar ba shi bane. Kenan a cikin Alkurani akwai majaz. Kun yadda? Duk kun sallama ko? Na'am? Kuna tare da shi nan? Akwai majaz. Eh. Mana kuna nan dai akan ra'ayi. Wasu kuma suna tsoro sun ƙi su yi magana. Ba san me za ta kaya ba. Na'am? Bari sai an gama. Sai an gama yaka tambaya. Kun gane wannan? Wannan karatun ya fi ƙarfin ka, kai haƙuri. Ka ji ai? Eh, kai haƙuri ka jira. In kai addu'a ma Allah sa ka gane me ake nufi. To, zan saurare ka insha Allah. Kun ji ɗaya? Was'alil qaryata allati, was'alil qarya. A cikin suratu Yusuf aya 82. Was'alil qarya. Me fasara was'alil qarya keke da keke? Ka tambayi alƙarya, tambayi gari. Eh? Ka je ka tambayi gari. Haka ne ka tambayi gari? Me ake nufi? Ka tambayi mutanen gari. To kaga an samu majazi kenan. Na'am? Wasal ahlal qarya ake nufi. Za ku ba da jawabi ne nan gaba. Alƙarya jama'at. Alƙarya sandararren abu ne. Alƙarya yana magana? Ginin gari inda aka zo ka shigo Mariri bakin garin Kano ka ce Kano, Kano, kina ji na Kano, za ta ji? Limaza li ana jama'at. Saboda jama'at ne, sandararren abu. Yanzu kamar nan masallacin wannan ginin ka ce Usman bin Affan, Usman bin Affan, Usman bin Affan, da Allah malam yana nan zai karatu yau? Was'alil masjid. Yanzu haka Allah yake nufi? To, na biyu, na uku, jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu, a cikin suratul Kahfi ayat 77. Fa wajada fiha jidaran yuridu an yanqadda fa aqamahu. Ba ku gane ba, na sani. Suka samu wata katanga tana nufin za ta tsage. Fa wajada fiha jidaran yuridu, yuridu ne ya dame ni fa, ba jidar din ba. Yuridu Suka samu me katanga ga ta nan ta yi nufin za ta fashe, za ta tsage. Sai aka ce yanzu daman katanga tana iya nufi? Yanzu mota tana iya nufi? Yanzu itace yana iya nufi? Yanzu dutse za a ce ya yi nufi? Ai na je kusa da shi ya yi nufin ya faɗo kaina na matsa. Haka ake nufi? Suka ce a jidar an danganta masa mansubul irada ko yani nusibat al-irada ila al-jidar, an danganta nufi ga katanga. A kuma nufi wato ka nufaci wani abu, wannan min khasa'isi al-ka'inati al-hayya, wato yana cikin specification na samammun abubuwa rayayyu masu rai. Abu mai rai ne zai yi nufin kaza. Ai na ga wata tururuwa ta nufo ni, sai na daga hannu sai ta kauce. An yadda tana da rai ko? Wataƙila da ta ga ka tare ta sai ta yi mai, sai ta kauce. Amma yanzu ruwa da yake bai da rai, ruwa da yake bai da rai, idan ya gangaro daga can sai ka daɗe ka sa hannunka, kafin ya zo wurin zai kauce? Dole sai ya zo ya taɓa hannunka, saboda ba hankali, ba akal. Yaro wanda ba hankali, sabon yaro wanda bai gane abubuwa ba, ya zo zai wuce sai ka datse shi. Idan ya zo sai ya taɓa hannun, sai ya yi ya yi ya yi ya wuce. Shi bai san cewa me hannun nan da ka sa kar ya wuce ba ne, amma in yayi gagar sai me, ba wai dan ya zama mai hankali ya gane ba a so ya wuce ba ne, a dan ya kasa wuce na wane zai canja wuri. Kenan kalimatul irada min khasa'is alka'inat alhayya, yana daga cikin keɓantan wasu abubuwa waɗanda suke rayayyu ne, ba yanda za a yi a dangantawa jama'at. Kenan in an dangantawa jama'at wannan majaz ne gaskiya. Ƙara gaba, aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti, a cikin suratul ma'ida aya ta 6. Aw jaa ahadun minkum, a nan gurin jaa ahadun minkum min al-gha'iti, ɗayanku sai ya taho daga al-gha'it. Menene al-gha'it? Asalin fa al-gha'it fa akramakumullah ana nufin kashi ne, an gane? Sai aka ce ko ɗayanku ya dawo daga kashi, ko dai ana nufin ko ɗayanku ya dawo daga wurin da ya yi kashi. An gane kuwa? Ha? Aw jaa ahadun minkum min al-gha'it. Asalin al-gha'it shine ma yakhruju min al-insani min al-adha wal qadhira. Ma yakhruju min al-insan min al-adha wal qadhira shine al-gha'it, kazantar da take fita daga dan adam. To amma wurin da ake tsuguno shi ana ce da shi al-makanul munkhafit ne min al-ard. To a nan ke ga an yi amfani da wani abu ba shi ake so a ce ba, an yi amfani da al-gha'it ne majaz, ana nufin an dawo daga wurin tsuguno. Kai ma a Hausa ba akwai majazi ba? Ina ka je? Ce wallahi na dan je bayan gida ne. Tsakani da Allah bayan gidan ka je? Sayawa kai. Ina fata na fahimta. Kai ma a Hausa akwai majaz. Gidan waye wannan? Ai Alhaji Garba ne ya gina shi. Shi ya zo da bulo da siminti ya gina? A majaz kenan. Kuma a cikin mu'amalarku akwai majaz. Sai kuma ya ce Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Allah ya ce a cikin suratul Shura aya ta 44, wato sakamakon mummunan abu to wani mummunan irinsa. Wannan majazi ne. Ta yaya zama majazi? Raddu sayyi'a, ka juyar da mummunan abu ka yi irinsa. Yanzu lafazin farko an ce wa jaza'u sayyi'a, sakamakon me? Mummunan abu shine ka ƙara yin wata sayyi'a ɗin misliha. Mun yadda wanda ya zalunce ka a farko sunan aikinsa me? To amma kai da karama kai ma sayyi'a ne? Ba ku gane wannan bayanin ba. Allah ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun, aiki ne guda biyu. Wancan ya je ya zabga wa ɗan uwan samari, me sunan aikinsa? Wancan kuma ya ɗauki hannu, shi kuma shi ɗin da aka mara ɗin ya zabge shi da mari, irin marin da ya masa biyar ya bashi, shi ma ya bashi biyar. Sayyi'a ne? Ha? Ai ba zai zama sayyi'a ba, ya mun mummuna ne na rama. In baka gane ba, ya sace maka 5,000, sai ka je ka lallaba inda ya ajiye ta, sai ka ɗauko kayanka ka dawo da shi, sunan ka sata? Amma a majazi za a ce ka yi sata, saboda ka je ka ɗauki abin da wani ya ajiye a wuri da yake hirzi ne. Kenan majazi ne. Na mala.
Malam, a cikin suratul Ghafir Allah ya inda yake cewa man amila sayyi'atan fala yujza illa misluha.
Na. Man amila sayyi'a fala yujza illa mislaha.
Misluha.
To ya za ka fassara?
Mutumin da ya aikata mummuna, Allah sai ya ce fala yujza illa misluha.
Na'am. Ba za a yi mai sakayya ba sai da me?
Misluha.
Ma'ana mummuna irin wanda yi. Haka Allah yake nufi, wannan abin da aka yi mai sakayya mummuna ne? Kenan akwai majaz a cikin Qur'ani. Ku sallama kawai ku haƙura. Allah ya faɗa a cikin suratul Ahzabi. Wasu ba ba sa magana. Wasu sun yi shiru, dukan ya yi yawa kenan. Ana na ana ta kulle-kulle kenan.
Majaz ɗin malam ai yayi dominating ɗin Qur'ani ai.
Na'am?
Majaz ɗin yayi dominating ɗin Qur'ani.
Ƙwarai kuwa.
Akwai su a wurare da yawa, malam.
Akwai su ko?
An dinga kawo su kenan yanzu.
Tai.
Malam, wakulu washrabu
Na'am. Wa kulu washrabu.
la yatabayyana lakum khaytul aswad.
Khayt al-abyad min al-khayt al-aswad.
Eh, yawa.
To me ake nufi? Bakin zaren ake nufi?
Su sahabbai da aka suka fara misali ai. Sai aka ce musu ba wannan ake nufi ba.
Kenan akwai majazi. Innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu. Me zaka fassara? Wanda suke cutar Allah. A dama ana cutar Allah? Wanda ba aka cuce shi ba an fi ƙarfinsa ne aka cuce shi. To kenan yanzu Allah yana nufin an cuce shi ne? To majazi kenan.
Can ƙarshen hadisi ma yanzu ibn Adam ɗin nan
Eh. Yuzin ibn Adam, ka gani?
saboda dahara
Allah ya ce dan Adam yana cutar da, ana nufin cuta?
ce saboda dahara.
Kai, masu majazin nan sun yi kasuwa gaskiya. Sai suka ce a Qur'ani akwai majazi. Ya dada cewa faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. A'a, ya maka ta'addanci, an yadda shi ya fara yi maka, sunan aikinsa me? Ta'addanci. To kai kuma sai ka mayar da martani ka kare kanka, kai ma aikinka ta'addanci ne? Amma Qur'ani ya ce fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaikum. Kenan Allah yakan faɗi wani abu gashi a zahiri, Amma ba ma'anar kalmar ta zahiri yake nufi ba. Ibn Qudama haka ya shimfiɗe mana waɗannan ayoyi gabaki ɗaya. Yace innal ladina yu'zuna Allah, ai ana nufin auliya Allah, waliyan Allah ake nufi. Mutumin da yake kan zahiri kaga sai riƙe zahiriyarsa kenan. Kaga mutum sai ya samu matsala kan tauhidinsa kenan. Yaya ka gani? To, nasu Ibn Qudama ya yi mana wani abu, ya ɗebo hujjoji da dalilai da suke nuna babu majazi a cikin Ƙur'ani. Da wani zai iya taron wannan rikicin, shi kuma sai je ya nemo dalilai na malaman da suka ce ai kwata-kwata babu majazi a cikin Ƙur'ani. Na? Ƙwarai ku da gaske. Komi da aka faɗa Ibn Qudama ya kawo nan duk sun ba da amsa. Sun ba da amsa. Suna nan kyam. Ha? To kaji wai tsakurwa wai akwai su da yawa. To wa zai kare wancan ra'ayin? Ya kawo mana mafafata mu gani zuwa sati mai zuwa. Kai kuma ka je ka mana bincike cewa babu majazi alquran, la majaza fil qur'an. Za ka yi? To, Mahdi Allah taimake ka. Sai a je a binciko. Babu majazi ko? Za ka kore. To yayi daidai. Yanzu bari mu barka da Ibn Qudama. Malam ya ce wa zalika kulluhu majaz. Duka wannan almazkur min al-ayati as-sabiqa kenan. Duka majaz ne ba hakika ba ne. Yace li'annahu istimalu al-lafzi fi ghairi mawdi'ihi. An yi amfani ne da lafazi ba a bikiransa ba. Daman kuma ya gaya ma definition na majaz shine an yusta'mala al-lafzu fi ghairi mawdi'ihi. A yi amfani da lafazi ba a wurinsa ba. Akwai wani wanda yake shakka akan cewa an yi amfani da lafazi ba inda yake ba. To, istimalul lafzi fi ghairi mawdi'ihi. Wa man mana'a zalika faqad kabara. Ibn Qudama ya fara duka fa. Duk wanda ya ce babu majazi a cikin Alqur'ani to fa ya zo da girman kai kuma ya zo da inadi. Ya ƙi karɓan, in an ce kabara ya ƙi karɓan gaskiya, kurun taurin kai ne. Kabara anada, kabara khalafal haqqa, kabara janaba sawaba, bai bi daidai ba. Wa khalafa alwaqi' min ghairi mustanad, ba shi da wani abun dogaro. Ibn Qudama ya ce akwai majazi a cikin Qur'ani. Wa man sallamahu, wanda kuma wato ya miƙa wuya bi wuqu'il majazi fil Qur'ani kenan, yace eh na sallama na yadda akwai majazi a cikin Alqur'ani, amma sai yace la usammihi majazan, ni gaskiya ba zan iya ce da shi majazi ba. Bayan da za a yi na yadda akwai wannan misalan a cikin Alƙur'ani, ni ba zan kira shi kuma da majaz ba. Fa huwa niza'un fi ibaratin la fa'idata fil mushahati fihi. Wannan jayayya ne kawai akan ibara, akan lafazi, akan wani words wanda babu wani buƙatar, babu wata fa'idar a zo a yi mushaha. Mushaha ana nufin munaza'a. Ba zan ɓata lokaci ne wata wani jayayya da shi ba kwata-kwata. Ya rufe zance kawai ya ce Allahu alam, ya ƙara gaba. A nan dai littafin, a wannan littafin Raudatun Nazir, Ibn Qudama ya yi makabartar kore samuwar majazi a cikin Alƙur'ani, ya ce akwai. So sati mai zuwa za mu saurari ɗan uwa Malam Hadi zai rugurguje waɗannan maganganun. Faslun, na'am.
Fassara masa ayoyin sifofin Allah zai iya kora sifofin ya sa wani abun a wajen ya ce majaz ake nufi.
A'a, haka dai ake faɗa.
Abin da ya sa wasu malaman ma duk suka zo suka yi.
Wai shi ma Nawas yana cewa duk wanda ya ce akwai majazi, in mutum ya yadda wannan, malam Hafizu zaka tambaya ya za su yi da sifatullah. Duk wanda ya ce akwai majazi a cikin Alƙur'ani, to suna amfani da samuwar majaz sai a faɗi sifar Allah, sai a ce ba shi ake nufi ba, sai su canja, sai su ce majaz ne, tunda ai wani nassi ne ya zo ya nuna kaza, ya ce wannan majaz ne. To shine haɗarin yadda da samuwar majazi ɗin na farko tukunna.
Assalamu alaikum.
Na? Ban ba. To dan uwa ce ba cin karo. Na'am.
Saboda duk abin da aka ce misali siffa ce ta Ubangiji Allah ya tabbatar wa kansa.
Na'am.
Insha Allah sai kaga wani sahabi akan wannan ayar da ya yarda da wannan siffar ta Ubangiji.
Gaskiya ne.
Ya fassara wannan.
Kuma ma kai tsaye ma za ka fassara shi. Yan bid'a ne za su yi. To ayi bismillah. Kaga kakka kamun labari akan wannan magana kadai za ka mun magana.
Abin da ya ce mani zai mai duk abin da an da zai ma manzon Allah.
Eh. Me?
Duk abin da an da zai ma manzon Allah in dai ba a yi mai Allah ba.
Eh. Ma'ana duk abin da aka ce wa manzon Allah, in dai ba a ce masa Allah ba, daidai ne. Kuskure ne.
Ba mu hujja da guda.
Ya kama mahujja me? Da majaz. A to lalle mutumi na kana ganewa kenan. Lalle kana ganewa.
Sai ya samu man dalilai a kan wa'anda ayoyin da mana ya ambata.
Eh.
Bani dalilai a
To gaskiya ne, hujjarka da kawo ko magana kawo mai kyau ne. Daga cikin dalilan da malaman da suke kore samuwar majaz din suke dogaro da shi, ana amfani da samuwar majaz din ana rugurguje wasu abubuwa na shari'a ko a shigo da abin da ba haka yake ba. To amma mushkila a karam kalla, ya za ka yi ka kore wannan abubuwa?
Kuma Allah ce laisa kamithlihi shay'un.
Na malam.
Maganar da Malam Nawas ya faɗa haka ne, shi isa kuma na shiru saboda Ibn Hazm ya yadda akwai majazi. Kuma da shi ne ya samu matsala a wasu gurare akan harkar sifa.
Na'am. Rahimahullah.
Rahimahullah. Maganar da Malam Nawas ya faɗa haka take.
Yadda da samuwar majaz din sai ya sa mutum ya yi ta'atilin sifatullah. Wannan ta sa wasu suka yaƙi suka ce sam babu majaz. Ai kaji Ibn Qudama ma ce wa man sallama, wanda ya mika wuya ce akwai, amma ya ce la usammihi majazan, ya ce to wannan kawai dai ba zan ɓata lokaci ne jayayya da shi akan wato mai munaza akan mushaha akan lafazi ba. Za mu ji na'am ban ji ba. Eh.
Za a ga wasu ba ma wai dan sun san me haƙiƙa wal majaz ba.
Na'am.
Za a ga cewa wanda suke wannan tawilin ba tare da ma ya san me haƙiƙa ko majaz ba, za a ɗauka wani ra'ayi ne suke bin sa ko da ba shi da ma ilimi a kan.
Na'am.
Amma za a ga daman shi kore ka ce babu majaz, za ga magana ce mutum ya ɗauko magana ba zai iya. To za ga cewa wanda san da malamai wanda suka tattara kamar misali Ibn Taymiyyah da Ibn Qayyim, daman already sun tafi akan cewa babu shi ma a lugha gabaki ɗaya.
Rahimahullah. Babu shi a lugha.
Su sun tafi babu shi a lugha gabaki ɗaya.
Na'am.
Ina ganin a cikin sharhin da Sheikh Muhammad Salih Uthaymeen ya yi wa Fiqhul Balaga, ya kawo ina jin ko ra'ayinsu ne da kuma ra'ayin Aliyu Shanqiti, wanda shi ya tafi akwai shi a lugha amma babu shi a cikin Alƙur'ani.
Na'am. Na'am. Kun shi a lugha babu a Qur'ani.
Wanda shi sa su kuma sai aka riƙa tambaye su kamar da aka ce was'al qaryata allati kunna fiha, sai su ba da amsa cewa wannan wani uslubi ne na Laraba, tunda idan an yi kai da aka ce da mutum aka ce da shi was'al qarya, ya san mutane zai tambaya.
Eh.
To tunda har suka samu attafahum cewa.
Ana kallon wajen kamar yadda Mutanabbi yana faɗa, yana cewa falam ara qabli man mashal bahru nahwa wala rajulan qamat tu'aniquhu al-usd. Kaga duk wanda ya kalli wannan ya san cewa kogi baya tafiya.
Kogi baya tafiya.
Duk wanda ya kalli wannan ya san zaki baya zuwa in ka zo ya zo ya rungume ka saboda farin ciki. To saboda haka kaga a nan kenan a nan gurin albaharu kaga suna nufin wani mutum karimi, amma sai aka ambaci wancan.
Aka yi majazan.
Wanda aka ce kaga ana nufin wancan. A inda yake cewa aibun alayka turadu sirri bil waga ma yaf'alu samsamu bis samsami. Kaga a nan gurin an san mutum baya zaman mutuwa ta kogi, amma me yasa aka ci majazi? To kaga to wannan usulubi Larabawa an san a yare idan mutum ya zo ya ce zai kore majaz, magana ce da take babba. Amma dama ayar da suke shafi sifat za ga cewa duk wanda yake karanta aqida malamai sun riga sun warware wannan, wanda ko da ka da wancan can din za ka ba kan da za ka shiga za ka kalla malamai ne suka faɗa ne.
Magana ka da kace masu ta'tilus sifat
Na'am. Na'am.
cewa ba su ma san majazi ko hakika ba.
Cewa ne wasu ba dukansu ba, wasu da suke
Wato daman na ɗauka ko ka ce haka ne, sai in ce to ya aka Ibn Hazm yayi.
wasu daga cikinsu ba suna bin wannan fagen kawai su tura wani abu su da kawai a kansa ko da wasu amma shiga shiga za su sani.
Ina son a cikin bahasin kan ka zo kawo ka mana misalai yadda masu ƙoƙarin yadda da majazi a cikin Ƙur'ani suka yi amfani da wannan, wato yadda da samuwar majaz ɗin, suka ɓata wasu sifofi daga cikin sifofin Allah inda ake kama su. To yanzu matsala ta biyu da za mu ɗora a kanta, shin a cikin Alƙur'ani akwai wani lafazi ba na larabci ba? Wujudul alfazil a'jamiyya fil Qur'anil Karim. Kun gane ma'anar? Shin a cikin Alƙur'ani akwai wasu lafuzan da ba lafuzan larabci ba? Faslun. Qala al-qadi: laysa fil Qur'ani lafzun bighayri al-arabiyya, لأن الله تعالى قال: ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته، أعجمي وعربي. Yace walau kana fihi lughatul ajami lam yakun arabiyan mahdha, wa ayatun kathiratun fi hadha al ma'na. ولأن الله سبحانه وتعالى تحداهم بالإتيان بسورة من مثله، ولا يتحداهم بما ليس من لسانهم ولا يحسنونه. وروي عن ابن عباس وعكرمة أنهما قالا: فيه ألفاظ بغير العربية. قالوا: ناشئة الليل بالحبشية، مشكاة هندية، استبرق فارسية. طب. قال القاضي، إمام القاضي أبو يعلى الفراء الحنبلي، بحنبلي ne, ya ce kwata-kwata a cikin Alƙur'ani babu abin da ba larabci ba duka. Shi wannan ya rufe ƙofa, komai ka gani Alƙur'ani larabci ne. Jami'u ma fil Alƙur'ani min alfazin, ya ce to arabiyatun ne mahdha kawai, babu wani lafazi a ajami tun daga bangon farko har na ƙarshe. Yace kuma wannan shine mazhabar da yawa daga cikin malaman usulul fiqh, ba su yadda akwai wani lafazi ba Qur'ani ba, ai ba Arabiya ba. Me dalili? Ga aya. Allah ya ce da mun mai da shi abin karantawa ne ba ajami, Qur'anin ajami wanda ba larabci ba shine ajami. Mu koyi ajami da larabci ko mu koyi ajami da Hausa ake cewa ko? Ajami ana nufin ba larabci ba. Ai da sun ce ina ma da Allah ya tafsilin ayoyin, ma'ana wannan ƙur'anin bai zama ƙwararren ƙur'ani ba tun da har akwai abin da ba larabci ba. Kenan da inda Allah ya ce inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qiluna, Yace da wasu ayoyi makamantan wannan. Yace da walau kana fihi lugatul ajami, inda a ce a cikin Qur'ani akwai luga ta Laraba, ta ajamawa wanda ba Larabawa ba, yau ai lam yakun arabiyyan mahdan, da bai taba zamantowa Qur'anin Larabci tsantsa ba. Wa ayatun kathiratun fi hadha al-ma'na. Malam ya ce akwai ayoyi masu tarin yawa masu nuna cewa Alqur'ani balarabe ne. Za a iya kawo su? Qur'anan arabiyyan ghayr dhi iwajin la'allakum tattaqun. Naji wata inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Sai wacce? Malam ya ce akwai ayoyi da yawa na Qur'ani da suke akkada wani fasali ne ko in ce wani babi ne mai zaman kansa cewa Alqur'ani balarabin littafi ne. To yaya za a yi a zo a ce akwai Farisanci a ciki, akwai Indiyanci a ciki, nan gaba ma wani zai ce Hausa ne, wani ya ce i wa rabbi, kai tashi ka fita fita, i wa rabbi ɗin nan. Sai wani ya zo ya ce a i kaga i Hausa ne ai, an gane? A kai bai abin nan ko bashi da Malam Ibrahim, ai ba hankali ne. Ai masa addu'a, masa addu'a Allah ba shi lafiya. Ai mai hankali bai zai wannan ba. Ai kaga da yake an dan motsa kaga ya tashi, ai kuma hukaci ne ya san tsawa. Allah ba shi lafiya. To na biyu, malam ya ce dalili na biyu, wali anna Allah Tabaraka wa ta'ala tahaddahum, yayi challenging ko ya kalubalanci Larabawa. Kula, Arabul mushrikin kenan, Larabawa mushrikai. Allah ya kalubalance shi, ya ce ku je ku kawo sura ɗaya irin Qur'ani, ku kawo sura ɗaya irin me? Irin Qur'ani, misli irinsa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin. Qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin dhahira. Ba su iya yi ba, an ce su kawo sun kasa. Malam ya ce yanzu inda ba don ƙur'ani littafi ne da yake larabci ne zalla ba, Allah zai ce su zo da irinsa? Yaya za a ce in sun isa su zo da irinsa? Ai ya fi burgewa a ce harshen ku ne kun gagara kawo irinsa. Kenan wannan ayoyin suna nuna mana ƙur'ani larabci ne zalla, ba yanda za a yi Allah ya ce su kawo abin da la yusinunahu ba za su iya yin sa ba. Yanzu wani zai zo ya ce maka ya kawo littafin turanci kuma kai ba yaren turanci ne da kai ba, ko kai littafin turanci, ya zo ya ce yana ƙalubalantar ka kawo wannan, sai a ce ai ba burgewa ba ne ba, tunda dama ni ba yare na ba ne. Amma wanda yake yarensa ne ya ji cewa a ciki aka haife shi, sai a sa ya je ya kawo. Ina fatan kuna fahimta. Jayyid. To an ruwaito daga Ibn Abbas, shi kuma gaba ɗaya wannan bayanin da aka yi fa ai ya gurgure shi malam. In an gama kiran sallah za mu ji insha Allah.